Labari da ɗumi-ɗuminsa, ƙasar Burkina Faso sun fara extracting na mai nasu zuwa ƙasashen duniya. Mai na da suka samu a ƙasansu sun fara saidawa. An samu kowane rana idan sun fidda mai suna samun 1.1 billion US dollars. In fact, harsashe ma ya nuna cewa gangan mai da za su fara haƙowa nan gaba zai zo su ɗara ƙasan Saudi Arabia a duniya, ƙasan Burkina Faso. So wannan labarin is a very good news, is a very welcome development. Wannan labarin labari ne mai daɗi, mai daɗin ji. Imagine a ce ƙasan Burkina Faso suna cikin layi, su ne ƙasa na huɗu zuwa uku wanda suka fi kowa gold a duniya, sannan kuma suna cikin ƙasan wanda suka fi kowa uranium a duniya. Ga shi kuma yanzu Allah ya albarkace su da mai kuma. To me za su yi banda godiyan Allah? Kuna da uranium, kuna da gold, kuna gina makamai, kuna da kamfanoni, to me za ku yi? Very soon ƙasashen Afirka za su fara balaguro zuwa ƙasan Burkina Faso yawon neman kuɗi. Ina gaya maka, very soon, nan da shekara 5 za ka ji an ce mutum ya fito daga Najeriya ko sauran ƙasashe ya je ƙasan Burkina Faso neman abinci, kamar yadda ake zuwa Turai haka za a ringa zuwa ƙasan Burkina Faso. To labari kuma again, ƙasan Burkina Faso da Mali da Niger za su haɗe su koma ƙasa ɗaya, za su fidda shugaba ƙwaya ɗaya, za su ringa amfani da sojoji ƙasa. Sannan wannan ƙasashen guda Burkina Faso da Mali da Niger ba zai zama cewa suna da border ba, border su za su buɗe, wannan ƙasashen suna cinikayya na kasuwanci da ci gaban ƙasa. Wannan labarin wallahi labari ne mai daɗi. Wannan ya nuna cewa Ibrahim Traore ya ɗauko hanyan kawo haɗin kai na ƙasashen Afirka, musamman yanzu ya fara da ƙasashe guda uku, za su haɗa ƙafansu da dukiyarsu da kasuwancinsu da kuma sojojinsu, za su haɗe su koma ƙasa, ya koma suna bearing ƙasa guda ɗaya, amma kowa da shugabanninsa, amma ya zamana cewa babban shugaban ƙasan zai koma Ibrahim Traore, shi ne zai zama babban shugaba gaba ɗaya na AES. To wallahi wannan labarin labari ne, labari ne duk wani wanda ƙasan Afirka. Wannan shi ne abin da Gaddafi ya so ya yi a ƙasan Afirka gaba ɗaya. Ya samu goyon a lokacin ƙasa 25, amma sauran ƙasashen Afirka suka yaudare shi, suka ci amanan shi, suka haɗa kai da Turawa aka yaƙi Gaddafi. Bayan sun zo sun same shi, shugaban ƙasar Uganda Museveni ya same shi, ya ce masa Turawa sun aiko shi akan ya ƙona, ya rushe duk wani makamin nukiliya da yake da shi, makaman ƙare dangi da yake da shi, ya rushe ta gaba ɗaya a doron ƙasa. Idan ya rushe shi, insha Allahu su kuma za su cire mishi takunkumi da suke da shi wanda suka ba shi a ƙasashen ƙasar Libya. Bayan ya ji maganar, ya je ya rushe makaman nukiliyansa. Bayan ya rushe shi, suka dawo kuma suka yaƙe shi, suka kashe shi, suka ci amanansa, da 'yan ƙasar Afirka suka ci amanan shi. Amma insha Allahu wannan karon ba zai faru ba. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina, Allah ya sa mu dace. Kar ka manta ba ka yi subscribe YouTube channel ɗina ba, a sama za ka ga abu baƙi, ka danna in kana son videos makamancin haka. Allah ya sa mu dace.